Alwudu'u bi fadli wudu'il mar'a. Mafhum? Alwudu'u yin alwala, bi fadli wudu'il mar'a. A wani nuskhan daban wadda ba wannan nuskha ba, za ku ga an rubuta shi babul wudu'i bi fadlil mar'a. Mun gane ko? Kamar wasu maluma haka nan suka yi tarjamarsa, babul wudu bi fadlil mar'a. In an ce fadl shine ragowar ruwa da mace ta yi amfani da shi ta rage. Mafu? To shin yana halatta a yi alwala da shi ko kuma bai halatta? Shine ma'ul musta'mal amma min kibalil mar'a. حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني منصور عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت كنت أغتسل أنا ورسول الله. كنت na kasance agtasilu ina wanka, ana ni na Aisha, wa Rasulullahi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min ina in wahidin, daga akwashi guda, daga kwano ɗaya. Wa nahanu junubani, dukkaninmu biyu kuma wankan janaba muke yi. Ma'ana tana so ta gaya maka wankan ibada suke yi dukka. Mun gane ko? حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا وكيع عن أسامة بن زيد عن ابن خربوز عن أم صبية، أم صبية الجهني. أم صبية الجهني itace Khawlatu binti Kais. Khawlatu binti Kais. Kun san Khawla ai ko? Yawa, Khawlatu binti Kais. Amma akwai nuska da suka rubuta cewa an Ummu Safiya a madadin Ummu Subayya. Mun fahimta ko? Ummu Subayya sai suka rubuta shi da Ummu Safiya, amma Ummu Subayya shine mafi shahara. Sunanta Khawla binti Kais. Qalat tace ikhtalafat yadi wa yadu Rasulillah, hannuna da hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ikhtalafa suna cin karo da juna, fil wadu'i cikin wato ruwa, min ina in wahidin a cikin wato makayi guda, ko kuma fil wudu'i min ina in wahidin, a yayin alwala a cikin makayi guda. Mun fahimta ko? Wannan ya nuna maka kenan suna alwala a guri guda. Mafhum? Suna wanka. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع حول السند وحدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه وعن الصحابة أجمعين قال كان الرجال يتوضؤون في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال كان الرجال mazaje sun kasance yatawadda'una fi zamani rasulillah, suna yin alwala a zamanin manzon Allah. Qal naku ko? Na'am, kana rijalu wan nisa. Haka? Na'am. To ana wani nuskan ba an rijal babu, akwai magana kenan.
Kanar rijalu wan nisa, maza da mata sun kasance suna yin alwala, yatawadda'una, suna yin alwala fi zamani Rasulillah, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a guri guda. Kala Musaddad, Musaddad ya ce minal ina'il wahidi jami'an, a makayi guda, mazubi wajen alwalan a guri guda ɗaya, kuma gaba ɗayansu suke yin wannan alwalan. Haddasana Musaddad qala haddasana Yahya bin Ubaidillah qala haddasani Nafi'un an Abdullahi bin Umara qala kunna natawadda'u nahnu wan nisa, mun kasance muna yin alwala tare da mata ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin, daga wato abin alwala guda ɗaya, wato daga kwano ɗaya. Nudili fihi aidina, muna soma hannayenmu a ciki. Kalmar nudili daga kalmar adla yadli ne. Mun gane ko? Ƙur'ani ya zo da wannan larabcin ko? Fa'adla dalwa, fa'adla dalwahu, wato yani sai soma gugansa a ciki. Addalwu shine guga. Idan mu sake kallon wannan babi, akwai abubuwa sosai a cikin wannan babi. Babin ya ce yin alwala da ragowar ruwar da mace ta yi alwala da shi. Mun fahimta ko? To a hadisin farko an faɗa mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wanka tare da iyalinsa Ummul Mu'minina Aishatu radiyallahu ta'ala anha, ta ce suna yin alwala fi ina in wahidin a akwashi guda ɗaya tare da manzon Allah, kuma dukkaninsu wanka da suke yi na janaba ne. To kaga da wanka ne na attabarrut, wanka na attabarrut shine kaman kaji zafi don ka sanyaya jikinka, kaga ba wankan ibada ba shi, wannan ba a yin magana ko? To wankar ibada suke yi, wadda wankar ibada kuwa dole ne sai da ruwa na ibada za a yi shi. Mafu? To saboda haka kaga anan Annabi ya yi wanka da ruwanta, ita kuma ta yi wanka da ruwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka almar'atu taghtasil bi fadli rajul wa rajul yaghtasil bi fadli almar'a kenan. Kun gane wannan? Sa'annar a hadisin nan yana nuna mana halascin mace ta yi wanka tare da mijinta. Mun gane? Babu abun da ya haramta shi. Akwai riwaya da ake kawowa ana ce ma ra'aituhu minni, ma ra'aituhu minhu wa ma ra'ahu minni. Wannan riwayar bai maudu'i ne ma, yana daga cikin hadisai maudu'ai. Mun gane ko? Saboda haka ba abun da shari'a ya ambata na hani dangane da wato wanka tsakaninka da iyalinka, babu laifi za ku yi wanka. Mun gane wannan? Abu na hadisi na gaba, Ummu Subai'a ta nuna mana tana alwala tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a guri guda. Mun gane? Kuma wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yana saka hannu ya fitar, sa'annan su ma su saka su fitar. Kaga anan yana nuna amfanuwa da ragowar ruwa da mace ta rage. Har yanzu hadisi na gaba shi ma hadisin Abdullahi bin Umar ne, wadda shi ko yake cewa maza da mata suna yin alwala, arrijalu wan nisa'u yatawadda'una fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-ina'il wahid, suna yi daga wato akwashi guda. A wannan riwaya haka ya zo, wadda yana nuna cewa ijtima Suna ijtima'i a tsakaninsu. Muna fahimta ko? A zahirin riwaya ɗin yana nuna cewa lallai kamar tare suke yi a guri guda ɗaya. Ga mata ta zo, ga ni na zo, sai mu yi alwala da ita a guri guda. Hakanan a zahirin riwayar yake nunawa. Amma a riwayar Ibnu Khuzaima yana nuna kullu wahidin minan nisa ala hiddati ina'iha. Kowace mace a tana ɓangaren da take tana alwalatta da kuma wato akwashinta. Mun gane ba? Muna yin alwala gaba ɗaya jami'an fi hinin wahidin kenan. Muna alwala gaba ɗayarmu a guri ɗaya a wato lokaci ɗaya, amma mata suna ɓangarorinsu da suke yin alwala da wato akwashinsu, sanar kuma mu muna nan ɓangarorinmu da muke yin alwala da akwashinmu. To amma kuma riwaya na ƙarshe, mun ga riwayar ko? Wadda ya ce kunna na tawadda'u nahnu wan nisa'u ala ahadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin. Kun gani? Daga akwashi guda ɗaya, in baka gane ba sai ce nudili fihi aidina, muna sumbula hannayenmu a ciki. Kaga nan bayanin ba'idu baina anfasir rijali wan nisa bai zo ba kenan. To me malamai suka ce dangane da wannan hadisan? Don mas'ala ɗin bai kare ba, don haka ba za mu yi magana dangane da alwudu'u bi fadlil mar'a ba, sai mu bar shi idan muka haɗa da babin gaba sai mu fitar da sakamako da babubukan suke karantarwa. Amma me malamai suka ce dangane da abinda hadisan nan suka karantar na cewa suna yin alwala a guri guda? Malamai na farko sun ba da cewa fassara da suka bayar na farko irin fassara da Ibnu Khuzaima ya yi a cikin littafinsa na cewa a abin da ake nufi kowace mace da akwashinta ne, wato tana alwala ala hiddatiha, shi ma miji yana yin alwala ala hiddatihi. Mun gane ko? Sa'annar gaba na biyu, wasu malamai suka ce ai akwai yiwuwar mu yi alwala da mata, amma ba mata ajinabiya ba, ba mata da suke waɗanda suke ajinabiyanmu ba, waɗanda akwai aure tsakaninmu da su, mata da suke muharraman, wadda muke yin alwala muharramanmu ne, wadda babu wato aure tsakaninmu da su. Misali ni da kanwata yanzu zan iya yin alwala ya kwano ɗaya. Mun gane ko? Sannan ni da matana min babil aula, ko ba haka ba? Min babil aula za mu iya yin alwala, kamar yadda wannan hadisin na Abdullahi bin Umar na ƙarshe sai suka ce wani sa'u da ya kawo alif da lamun ɗin nan ya ce yani wani sa'una yake nufi, muna yin alwala da matanmu. Mun gane maganan ko? To idan ya zamanto wannan ne, to sai ya zamanto hadisin ya kubtu daga wato zamantowa shazi. Amma idan ka bashi fassara akan ma'anansa, to tabbas hadisin ba zai kubtu daga zamantowansu shazza ba, saboda me sun ci karo da hadisai da suke asahu minha. Hadisai da suka zo asahu suna nuna cewa babu yiwuwar namiji ya yi alaka da mace sai a gurare mazkura a cikin shari'a ko kamar a gwajen ɗawafi. Mun gane wannan? Kamar gwajar aikin haji, waɗannan shari'a ya riga da ya ambata.
Mun gane? Amma a nan gwajar alwala babu inda nassi ya tabbata suka ce, don haka sai malamai suka ba su fassarori. Wannan kuma shine ka'ida. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Kun ga irin wannan shi yasa wanda bai yi karatu a gaban malami ba, in ya zo ya ɗauki littafin kawai ya karanta, to sai ya yi mata muguwar fassara, ko ba haka ba? To sai annabi ko ya kira su ya ce dallu wa adallu, sun ɓata sun ɓatar. Na farko dai kaga ya ɓatar da kansa, don abun da ya fahimta ba larabcinka kaɗai bata isa ta koya maka musulunci ba. Don da larabci zallarta tana koyar da musulunci, da su Addi bin Hatimin Ta'i da ba su koyi Ƙur'ani a gujar annabi ba. Daga an saukar da Ƙur'ani kawai za su iya gane ma'anar ayoyi, amma dole ne sai da suka je suka sunkuye gaban annabi suka koyi fassarar Alƙur'ani. Ku dubi lokacin da ayar alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka alimun hakim. Inna rabbaka hakimun alim. Na yi takdimi wata akhir ko? Eh, sai na ji ayan gaba ɗaya bai zo ba. Saboda haka a wannan gaba ɗin da ayan ta soko, sai sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina sai suka ce ayyuna lam yazlim nafsa, waye bai zalunci kansa ba daga cikinmu? Babu wanda bai taɓa zalunci ba. Sai annabi ya ce laisa kamata zunnuna, ba irin fassara da kuke zato ba. Awalam tasma'u ila qawli Abdullahi Salih, ba ku ji maganar bawon Allah Salihi Luqmanul Hakim ga ɗansa ba? Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Kaga sai annabi yayi musu fassara, amma da a fassaran da su suka fahimta, az-zulmu a nan zulmul insanu nafsahu. Kun gane? Saboda haka yan uwana, dole ne wallahi, dole ne, dole ne karatu, dole sai ka je gaban malami. Ba yadda za a yi kai karatun addini kai kadai. In kuma kai kuskure yin haka, wallahi barnan ka sai ya fi gyaran da kake so ka kawo yawa. Ina fatar mun gane. Kuma kun ga abin da Allah ya jarabe mu a yi a ƙasar mu. Yana daga cikin abun kunya, abun takaici, a ce a ƙasar mu ne ake samun irin mugayen malamai da suke irin mugayen fassarori kamar yadda yake faruwa. Muna fatar Allah ta'ala ya shirye su idan masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne, mu Allah ya kare mana imaninmu ya samu wanye da duniya lafiya. Na'am. Babi na gaba.
باب النهي عن ذلك.
Na'am.
حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير عن داود بن عبد الله حول السند. حدثنا أبو عوانة عن داود بن عبد الله عن حميد الحميري قال: لقيت رجلا صحب النبي صلى الله عليه وسلم 4 سنين كما صحبه أبو هريرة، قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تغتسل المرأة بفضل الرجل أو يغتسل الرجل بفضل المرأة. زاد مسدد: وليغترفا جميعا. حدثنا ابن بشار حدثنا أبو داود يعني الطيالسي حدثنا شعبة عن عاصم عن أبي حاجب عن الحكيم بن عمرو وهو الأقرع أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يتوضأ الرجل بفضل طهور المرأة.
Na'am. Babun annahyu an zalika. Babin nan na karantar da mu kuma annahyu hani an zalika dangane da wancananka, dangane da wancaninka. Zalika ismul ishara ne lil ba'id, haka ne? To menene wancaninkan da ake nufi? Annahyu an zalika, hani dangane da wancaninka, wancan abin da aka gaya maka alwala da shi. To ga babin nan ko tana karantar da hani dangane da shi.
Dangane da me kenan? Alwudu'u bi fadlil wudu'il mar'a. Mafhum? To wudu'il mar'a din, fadli wudu'il mar'a din shine annahyu an wudu'i bihi. Mun gane? To sai ka ce a nan takdiri da za ka yi, babu nahayi anil wudu'i bi fadli wudu'il mar'a, sai ya zamanto cikakken tarjamar wancan babi ɗin. Mun gane ko? To shine kuma ma'anar zalikan da aka ambata a nan. To an yi hani a nan dangane da wato yin alwala bi fadlil mar'ati da ragowar ruwar da mace ta yi alwala da shi. Haddasana Ahmadu bin Yunus, Ahmad bin Yunus kala ya ce haddasana Zuhair, Zuhairu ya ba mu labari an Dawud bin Abdullah hawala sanad wa haddasana Musaddad, Musaddad bin Musarhad ya ba mu labari kala ya ce haddasana Abu Awana an Dawuda bin Abdullahi, Abu Awana daga Dawuda bin ɗan Abdullah an Humaidinil Himyari, daga Humaidinil Himyari kala ya ce lakitu rajulan sahiban nabiya sallallahu alaihi wasallam, na haɗu da wani mutum, ya zamanto me kenan? Mubhamun. To amma wannan hadisin ya durrul hadis don me? Don suhuba ko? Kullu sahaba udul, da akan tabi'ai ne ko taba'u atba'i tabi'ina, to ɓoye shi yana iya illata hadisi. Mun gane ko? To saboda haka wannan hadisin za ku ga matsayinsa hasani ne. Mun gane ai. Lakitu rajulan, na haɗu da wani mutum, sahiban nabiya sallallahu alaihi wasallama arba'a sinina, wadda ya yi abota da manzon Allah arba'a sinina, shekaru 4, kama sahibahu Abu Hurairata, kamar yadda Abu Hurairata ya yi abota da shi. Abu Hurairata shekarunsa nawa ya yi tare da annabi? Na'am, 40? Shekarun Abu Hurairata 40 da annabi? Sam, bai ma kai 10 ba ma, bai ma kai 7 ba. Shekara ta 6 ko ya musulunta. Yau wani shekara ne Amir bin Daus ya musulunta? Sana sadisa ko? Shekara 6 kaɗai ya yi annabi ya rasu. Na fatar mun gane. Saboda haka shekarunsa 6 da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku je ku sake dai duba tarihin ko? Sake duba tarihin Abu Hurairata, yaushe Abu Hurairata ya musulunta, sanar kuma yaushe annabi ya yi wafati. Kala ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an taghtasila almar'atu bi fadli rajul. Annabi ya yi hani mace ta yi amfani da ragowar ruwan da namiji ya rage, ma'ul musta'mal. Au yaghtasila ar-rajulu bi fadli al-mar'a, ko mace ta yi ko namiji ya yi amfani da ragowar da ruwar da mace ta rage. Wa zada Musaddadu, Musaddad a riwayarsa yayi kari, wal yaghtarifa jami'an, dukkaninsu su kamfata. Mun gane ko? Wato dukkaninsu su sanya hannu suna kamfata. Mafhum? Wannan riwaya ai shi yake cikin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam ko? E wal yaghtarifa jami'an. Kaga na akwai hani kenan. Naha, annabi yayi hani.
Haddasana ibn Bashar qala haddasana Abu Dawud, ya'ani at-Tayalisi, Abu Dawud at-Tayalisi ba Abu Dawud as-Sijistani ba. Qala haddasana Shu'ba. Shu'ba wannan karin kun gane ba? Shu'ba an Asim an Abi Hajibin anil Hakim anil Hakami bin Amri, daga Hakam bin Amru. Hakam bin Amru shine wato al-Aqwa, al-Aqra, ana kiran shi al-Aqra. Mafhum? Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama naha an yatawadda ar-rajulu bi fadli tahuril mar'a. Annabi yayi hani. Alhamdulillah. Yaghfir Allah lakum. Annabi yayi hani an yatawadda ar-rajul, mutum yayi alwala bi fadli tahuril mar'a ko tuhuril mar'a, da ragowar ruwa da mace ta yi ibada da shi, ta yi tsarki da shi kenan. To wannan ɗahur ko tuhur, kamar yadda muka faɗa ɗazu, Imamun Nawawi yana ganin halasci za a iya yin amfani bi fathi ɗa, za ka iya ce ɗahur ko za ka kuma ce ɗuhur, wadda mun ce waddanmu shi ne mai ashharu wa afsah ko ashhar wa afsah. To shi wannan hani da aka yi a nan yana nuna cewa haramun ne kenan yin ibada da ragowar da ruwan da mace ta yi amfani da shi, haka? To me za mu fassara shi? Karaha? Na'am. At-tanwi? Karahatu tanzih. Yani kana nufin karaha kawai. Eh, shine annahyu, ba ka ce karahatu tanzih ba? Eh.
Sauran ruwan da ta wanka da shi ta rage, shi kuma mutum ya je wanka da shi, ya mutum ya je shi ma ya amfani da shi.
Makaruhi ne. Na'am.
Yana kamar a tanzihi kan abin da kuma sai ya.
Na'am. Wato ba hani ba ne na haramci a fahimtanka, haka ne? Kun wafaka masa haka? Hani ne na haramci ko dai hani ne na karhanci? Taharim maddalil. Da ka yi shiru ya fi sauƙi. Don babin da ka buɗo nan ba na san ba za ta kulle da kai ba. Annasihu wal mansukh, idan aka shiga babin to yana bukatan tarihi. Haka ne? Sai ka tabbatar mini da cewa hadisan da muka karanta na baya yanzu kan su suka zo daga baya. Idan su suka zo daga baya, to kaga kenan yana nuna cewa hadisan can na farko su da su a farkon musulunci haka aka yi amfani da su. Amma daga ƙarshen musulunci hadisan nan na baya sai suka yi nasahin wancan. Mun gane ko? Ba za ka faɗi wannan ba kuma sai kana da hujja kwakwara da ya tabbatar a tarihance. Kana da shi? Amma idan kuka dubi salon Abu Dawud, za ku ga shi ma ya kamar ya fahimci cewa nasakin hukuncin aka yi. Saboda me? Sai da ya koro mana hadisan da suka nuna halasci. Haka ne? Daga baya sai ya akabanta wato hani dangane da waɗancan. A fahimta ta yi yana ganin cewa an yi naski ne. Mun fahimta ko? Shi yasa idan da za ka dubi littafin Muhammad As-San'ani rahmatullahi alaihi, Subulus Salam, Na San'ani, ka dubi irin su Ibanatul Ahkam da irin su Fadlu Zul Jalali wal Ikram, sharha na Muhammad bin Saleh al-Usaimin na Bulughul Maram kenan, da su Ibanatul Ahkam da kuma Tawdihul Ahkam na Bassam. Za ku ga waɗannan duka an kawo maganganun malamai, kamar Bassam a cikin littafinsa Tawdih ya yalwata bayanai mai yawa. Mafu? Ya ce wasu malamai sun tafi akan cewa me nasahi aka yi, share hukuncin aka yi. To daga cikin malaman akwai Imam Abu Dawud as-Sijistani rahmatullahi alaihi, yana ganin kamar share hukuncin aka yi. Jama'a mun gane? Yau mun shigo wasu hukunce-hukunce ne da mun saba karantawa, amma gaskiya akwai sarkafaffeniya a cikin babubbuka ɗin. Allah ya sa mun gane. Na'am. To a taƙaice malamai da suka tafi a kai kamar Ibn Hajar al-Asqalani, fahimta ta shine hani aka yi, amma wato karaha ce littanzih kawai. Mun gane ko? Amma ba wai hani ba ne. Shi yasa ma za ku ga da ya kawo hadisin hani sai ya kawo wal yaghtarifa jami'an ɗin. Mun gane ba? Ya ce wal yaghtarifa jami'an yana nuna cewa dukkaninsu za su iya yin aiki da shi, kuma wadda yake nuna cewa wannan ba haramci ba ne, yana nuna cewa ba kuma naskhi ba ne, yana nuna cewa kawai karaha ce. Shi yasa ya kawo hadisin Maimuna wadda tana yin wanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yi wanka da ragowar ruwanta, sai ta ce kuntu junuban, na kasance fa ina cikin janaba. Sai Annabi ya ce innal ma'a la yajnib, ruwa baya ɗaukan janaba, baya zamantowa mai janaba. Mafhum? Fahimtar Ibnu Hajar al-Asqalani. To ko ni ma wannan fahimta din ya fi sauƙi a gare ni. Wallahu ta'ala alam bisawab. Na'am.
باب الوضوء بماء البحر.
Na'am.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن صفوان بن سليم عن سعيد بن سلمة من آل بن أزرق أن المغيرة بن أبي بردة وهو من بني عبد الدار أخبره أنه سمع أبا هريرة يقول: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إنا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء، فإن توضأنا به عطشنا، أفنتوضأ بماء البحر؟
Na'am.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو الطهور ماؤه الحل ميتته.
Jazakumullahu khaira. Na'am. Babun babin nan zai karantar da mu alwudu'u, yin alwala bima'il bahari, da ruwan teku. Ruwan teku kun san ruwa ne na gishiri. Mun gane ko? Sa'annar kuma ruwa ne da ke garwaye da turɓaya. Ruwa ne da yake garwaye da turɓaya. Kuma ruwa ne da ana iya samun datti yana wato tafiya cikin wannan ruwa ɗin. Jama'a muna ganewa? To kenan ruwa ɗin ya samu illa ta ɓangarora guda biyu zuwa uku. Ɓangaren farko, ɓangaren ɗanɗano. In ka ɗanɗana shi za ka ji salt, ɗanɗano ne na gishiri. Na biyu, kaga launi, ba launi na ruwa ba ne, kaga launinsa ya canza. Sanar ko kaga ga datti yana tafiya da shi a cikin ruwa ɗin. To ya za mu iya yin alwala da shi ko ba za mu iya ba, shine abin da wannan babin zai gaya mana. Muna fahimta ko? Haddasana Abdullahi bin Maslama. Abdullahi bin Maslama ya ba mu labari an Malik, daga Imamu Malik bin Anas bin Amir Rahimahullahu ta'ala, Imamu Darul Hijra. An Safwan bin Sulaim, daga Safwan bin Sulaim, an Sa'id bin Salama, daga Sa'id bin Salama, min Ali ibn al-Azraq, daga Ali ibn al-Azraq, kala ya ce, innal Mughirata, lallai Mughirata bin Abi Burda, Mughira bin Abi Burda shine yana daga cikin Banu Abduddar ne, mun gane ko? Mughirata bin Abi Burda min Bani Abdiddar. Akhbarahu annahu sami'a Aba Hurairata, ya ji Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu wa ani sahaba, yaqulu, yana cewa sa'ala rajulun Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, rajulun, wani mutum ya tambayi manzon Allah. Mun gane ko? Menene tambaya da yi wa manzon Allah? Faƙala ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, inna narkubul bahara, ya manzon Allah, muna hawan teku, wa nahmil ma'anal qalil min alma, kuma in za mu hau teku muna ɗaukar ruwa ɗan kaɗan na sha tare da mu a cikin salka, kuma muna yin kwana da kwanaki, ko kuma muna ebe wasu awanni masu yawa har lokutan wasu sallola na iske mana akan wannan teku ɗin, don su suke yi, suna kamu, mun gane ko? Aikinsu su suna me su da wani Hausa, kamun kifi ko kamun dabbobin ruwa ba. Idan mun ce kifi ba zai takaitu kan kifi kawai ba. Shine suna kama dabbobin ruwa, suna farautan dabbobin ruwa. Fa in tawadda'na bihi atishna, idan muka yi alwala da wannan ruwa da muka hau tekunan da shi, to za mu atishna, za mu ji ishi. A fa natawadda'u bima'il bahar, yanzu yana halatta mu yi alwala da ruwan teku? Kun ji sifa da muka ambata a baya cewa ruwa ne wadda ɗanɗanonsa ya canza, ruwa ne kuma wadda launinsa ya canza. To a fa natawadda'u bima'il bahar, za mu iya yin alwala da ruwan teku? Kala fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa tahuru ma'uhu. Annabi ya ce ruwan teku ruwa ne mai tsarki, alhillu mai tatuhu, kuma mushen cikin teku shi ma in ya mutu halal ne. Mun gane ko? To abunda babin yake karantar da mu kai tsaye, ruwan teku halal ne a yi alwala da shi, duk da tagayurin ausaf ɗinsa, duk da an samu wasu sifofi daga cikin sifofinsa sun canza, to yana halatta a yi alwala da shi. To saboda me?
Launin ruwan haka halittar wuri yake, ba aikin ɗan adam ne ya canza wannan ruwan ko ya sa wani abu ya.
Saboda haka halittan gurin yake.
Haka halittar wurin.
A'a, da saura, har yanzu bai fito a fili ba. Saboda me?
Saboda najasa bai gurɓata shi wannan ruwan ba.
Saboda najasan baya gurɓata wannan ruwan. Na'am, har yanzu saboda me? Saboda kasratul ma'i ko? Saboda me kuma? Ina so mu dinga fito da fikihun da yake cikin hadisan. Ku gane abin da nake faɗa, ba na damuwa da fikihun hadisi da yake sarari. Ku sa la'akari da kyau a karatu da muke yi. Idan fikihun hadisi yana fili ban damu da in gaya muku ba, don in ka karanta dole za ka fahimta. Amma idan yana lungu, to za mu yi ƙoƙarin mu zakulo, kuma duk abin da nake zakulowa baya kai 2 cikin 10 abin da hadisin yake karantarwa. Kun fahimta? Iya haskawa da nake ina ɗan haska mana ne wasu ‘yan Mas'aloli don ka gane a hadisin nan akwai mas'aloli da yawa. Imamu Shafi'i wata rana ya karanta hadisin la darara wa la dirar, sai kwana yana tadabburi akan hadisin. Kafin gari ya waye ya fitar da mas'aloli 70 a cikin hadisin. 70 masail min hadisi la darara wa la dirar. Kalma biyu ne fa, la darara wa la dirar, ba jumla biyu ba kenan. Ya fitar da mas'aloli ɗaɗɗaya har 70. Yanzu in an ce ka fitar da 10, ya za ka yi? Ta ina za ka fara? Saboda haka a wannan hadisin sun yi wannan tambayan ne saboda shi ma'ul bahar ma ne wadda yake jari, ruwa ne mai gudana. Kun gane ko? Dukkan lokaci da ruwa yake gudu kuwa, ko da ga najasa nan mun karanta ai a wata da ya wuce wani hadisi daga cikin hadisai da suka yi magana kan bi'ru buda'a ko bi'ru buda'a. So saboda haka ko da ruwa yana gudana, to za ku ga ba a hukunta masa najasa. Mun gane? Saboda yana gudu, shine walma'ul jari, da ruwa mai gudana. Na biyu kuma kasiratu ma wa killatun najas, yawan ruwa da kuma ƙarancin najasa, kamar yadda muka karanta a fikihun da za ka fito da shi a bi'ur buda'a ɗin. Ana wurgar da mata amti'a da kuma kilab a ciki, amma duk da haka ana yin alwala da shi. Mun gane ko? Sanar cikin hadisin za mu fahimci wani abin da ake ce usulubul Hakim. Usulubul Hakim gwajar mai fatawa. Mutum ne ya tambaye ka, da ya tambaye ka sai ya rage wani abun da ka san cewa ko ba jima ko ba daɗe zai zo ya nemi karin ilimi akan wannan mas'ala ɗin. Amma saboda rashin kwarewarsa akan ilimi na addini bai iya ya tambaye ka wannan ɗin ba, sai ya tambayi iya damuwarsa na yanzu. To kai in ka tashi bashi fatawa, sai ka bashi fatawa shamila har da wanda bai tambaye ka ba. Ku duba tambaya ɗin, inna narkubul bahara wa nahmil ma'ana alqalil min alma in tawadda'na bihi adisna adishna afanatawadda'u bima'il bahar. Yanzu me bukatansa? A gaya masa halascin yin alwala da ruwan teku. Sai annabi ya ce huwa tahurun ma'uhu, ba an gama mas'alarsa ba. Sai annabi ya ce alhillu maitatuhu. To tunda yana rayuwa a kan kogin, yana iya ɗaukar watanni ko kwanaki a kan teku yana su, to kaga zai buƙaci abinci. To dabbobin da suke cikin ruwa za a yi yanka ko ba za a yi yanka ba? Tunda ka'idar musulunci ne in za ka ci nama dama sai ka yi yanka. Dabbobin kan sandauri ko? To saboda haka to shin za a yi yanka? Za a yanka kifi da saurar dabbobi? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhillu maitatuhu. Mushin dabba da yake aquatic animal ne, dabbobi da ba su rayuwa sai a cikin ruwa, to su ma mushin su halal ne a ci. Mafu?
Kamar irin su dorinar ruwa.
A'a, dorinar ruwa baya daga cikin aquatic animal.
Suna mu'amala
Idan aka ce dawabul ma, su ne alladhi la ta'ishu illa fil ma fakat. Duk dabba da zai iya fitan waje ya rayu, kuma idan ya koma cikin ruwan ya ci gaba da rayuwarsa, ba a kiran shi aquatic animal. Mun gane ba?
Na kamar mushen kada.
E, kwaɗi kala-kala ne, akwai kwaɗon da baya rayuwa a kan sandauri ai. Kwaɗi ai sun kai kala 10 ko? Sun kai kala 13 in ban manta ba.
Ka dubi Hayatul Hayawan al-Kubra ko? So akwai kwaɗi da suke kaman frog, kwaɗon kan sandauri in ka jefa shi ruwa mutuwa zai yi. Haka ne? Kaman kada zai shiga ruwa kuma zai iya fitowa kan sandauri ya rayu. Mun gane ko? Kamar dori na ruwa zai iya shiga ruwa zai iya kuma fitan kan sandauri ya rayu. Mun gane? To amma kifi fa, duk nau'ukar kifi zaka ga babu wanda yake rayuwa a kan kasa. Haka ne? Yawa, to wannan ana kifi yana daga cikin aquatic animal, dabbobin ruwa wadda ba su rayuwa sai a cikin ruwa. To su waɗannan idan suka mutu kai tsaye ba sai an yanka ba. Amma duk dabban da zai iya fitan kan sandauri ya rayu na tsawon wasu mintuna da awanni, ya kuma koma cikin ruwa ya rayu na tsawon mintuna da awanni, to wannan kan sai an yanka. Mun gane? Ƙa'idan shi ne sai an yanka. Kaguwa shi, kaguwa? A'a, kaguwa shi kuma yana daga cikin yana daga cikin wannan ne bayayya da ake da shi don insect ne aslan. Wato yadda abun yake shi ne, bari in sake fito muku da shi a fili. Fara, aslan fara za ku ga ɗan sandauri ne, haka ne? Shi yasa duk wani dabba da Allah ya yi shi a bayan kasa, tunda fara shi yake wakiltan dabban, sai Allah ya ɗauki halittan wannan dabban sai ya sama fara. Ba ku fahimci haka ba ko? Ku dubi duk dabba mai ƙaho za ku ga fara yana da ƙaho haka. Haka ne? Ku dubi kuma duk dabba da yake wato kwari ne wadda idanun shi baya rufewa, za ku ga fara yana da idanu wadda baya rufewa. Mun gane? Kaga ga fuska na shanu, fuska na ɓauna, amma kuma me? Idanunsa na kwari. Mun gane? Idan ka dubi ƙirjin fara, za ka ga ƙirji ne irin na zaki da kuma damisa, na manyan namun dawa. Idan ka dubi kafafunsa, za ka ga kafafu ne na manyan kwari, ba kafafu ba ne na dabbobin dawa kuma. Mun gane? Idan ka dube shi, za ka ga kuma yana da bicco a baya, amma kuma za ka ga bayansa kuma jiki ne na kwari. Don haka fara ya tara duk nau'ukar dabbobin kan sandauri a jikinsa. Don haka sai fara Allah ya wakilta shi shine jagora na duk dabba da yake bayan kasa. Nau'uka kuma 4,000 muke da shi akan bayan kasa na dabbobi. So a cikin ruwa kuwa za ka ga dukkan wani dabba da yake cikin ruwa, za ka ga Allah ya bashi, ya ba wa kifi wani abu nashi na wakilci. Mun gane? Amma shi ba wai a sifar ginin jiki Allah ya bashi ba, a'a, a gangan jikinsa. Shi yasa za ku ga su dabbobin cikin ruwa ba ji suke yi ba aiko? Menene ake filin ne ko me ake cewa? Ish'ar ne. Mun gane ba? Kaga kai ji kake da kunne ai. Su kuma daga ka taɓa ruwa haka to za su ji kaman vibrating haka a jikinsu. Sanar a cikin dabbobi za ka samu cikin dabbobin ruwa akwai masu hanji, akwai marasa hanji. Za ku samu kuma daga cikin nau'ukar kifi akwai su. Haka ne? So da sauransu wadda ba na son mu ci lokaci da yawa. Shi yasa za ka ga akwai bayayya tsakaninsu da kuma me dabbobin kan sandauri.
Kifi akwai alakansa da kan dabbobin kan sandauri. Ta yaya? Ta yadda idan fara ya zo ya yi kwai, sai ruwa ya gangaro sai ebi kwan fara, to kwan nan ba zai ɓace ba. Sanyin ruwan nan zai yi hacin ɗinsa, amma idan ya tashi kyankyashewa, tunda ba da bi'an kan sandauri ya kyankyashe ba, da bi'an cikin ruwa ya kyankyashe, bi'an cikin ruwa kuwa sanyi ne, to zai kyankyashe ya zama kifi. Kamar haka kifi idan ya yi kwai, za ku ga shi ma kifi kwai yake yi, kamar yadda fara kwai yake yi. Kun gane maganar ko? To idan kifi ya yi kwai a cikin ruwa, sai ruwan ya tafi, sai rana ya buge shi, aka samu inikas, reflection na rana. Zafin nan da tiriri na bayan kasa zai hacin na wannan kwan kifin. Amma lokacin da ya yi hacin ɗin shi, to sai ya fika-fiki sai ya tashi, sai ya zama kwari. Kun gane ko? To kenan kaga akwai alaka tsakaninsu. To yanzu kaguwa yana cikin me? In ka dubi kaguwa za ka ga insect ne. Me insect? Yanda ba za ka ɗauki shinge, mun san shinge ko? Ba za ka ɗauki shinge ka yanka ba ai. Kurbana ne ko? Ba za ka ɗauki kurbana ne ka yanka ba. To kamar haka kaguwa, kaguwa yana shiga ruwa, amma mafiya yawan rayuwar kaguwa ba wai cikin ruwan ba. Sanyi ne yake buƙata ba cikin ruwa ba. Mun gane ko? Da kaguwa da kunkuru za ka samu suna da wannan. Abin da ya sa shi kaguwa ba za a yanka ba saboda shi insect ya karkata ta ɓangaren kwari. Shi kuwa kunkuru saboda ya karkata ta ɓangaren dabbobi manya na sandauri, saboda za ka ga yana da jini. Kuma shi ba wai kwai yake yi ba, ko me yake yi? Kwai yake yi, amma kuma jini yake da shi. Haka ne?
Kuma zai yi shekara nawa shi?
Yana iya yin shekara kan sandauri. Kunkuru shi ba ruwan shi da wai wannan ruwa ne, wannan kaza ne. Mun gane ko? Ana iya haife shi akan sandauri, ya rayu akan sandauri, kuma ya shiga ruwa ya rayu, babu ruwan shi. Mun gane ko? Kun fahimta da kyau? Wannan kaga kamar mun shiga wani abu na zoology kenan, abin da ya shafi ɓangaren dabbobi kuma yau. To karatun hadisi haka yake, yana taɓa kowane fanni. Shi yasa ana so ka zame mutafannin saboda ka iya fassara hadisan manzon Allah. Allah sa mu dace.
Malam, tambaya, in mutum ya samu mushen kada a ruwa zai iya ci kenan mushen?
Sai dai don larura. Idan larura ne kuma dama suratul Ma'ida ta ambata maka sahilul bahar ko? Shine wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara. Me mata'uhu wa ta'amuhu da aka ce uhilla lakum saidul bahari wa ta'amuhu mata'an lakum saidul barri ma dumtum huruma. To menene ta'amuhu din? Shine sahilal bahar. Sahilal bahar abunda ruwa ya koro shi waje ya zo ya mutu. To shi wannan ya zama sahilal bahar. Za a iya kawai in ka zo ka same shi za ka ci kai a matsayinka na matafiyi, saboda akwai hadisi da yake nuni a kan wannan hadisin Wahab bin Mamba na wato wadda ya nuna cewa hadisin ambar kenan. Hadisin ambar wadda sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina sun zo sun samu wani katon kifi sun shiga cikin kwalfar idon ma kusan mutum 15 suke shiga. Na. To mun fahimci wannan ko? To ina ganin kaman time na hutawa yayi ko? To za mu ɗan tafi hutu insha Allah ta'ala don masu Zuwa taɓa ruwa, sai su je su taɓa ruwa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.